Muna bayanai ne dangane da irin yadda aljanu Allah ya yi su. Muka ce wani aljani Allah ya yi shi a iska, wani Allah ya yi shi a maciji, wani Allah ya yi shi a kunama, wani Allah ya yi shi a kare. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda ka ga bakin kare to shedani ne. To yanzu bakin kare kare ne a kare, amma kuma aljani ne a aljanin ma shedanu. Ka yi haƙuri kaɗan, an jima za mu zo bambance maka mai bambancin aljani da shaidani da ifritu da marid, duk za mu bambance maka insha Allah ta'ala. Ma'ana yanzu daga ciki akwai ainihin wato aljanin da Allah ya yi shi a matsayin kare. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin ainihin wato wani hadisi wanda ya bayyana wa ainihin sahabban shi yake cewa akwai ainihin wato wasu dabbobi da Allah Maɗaukakin sarki ya shafe su, da ya shafe su ya zan aljanu ne ya shafe su, sai suka ainihin koma sai suka zama ainihin wato macizai ne. Yace alhayyatu mashul jinni, ya ce macizai wasu aljanu ne Allah ya taɓa shafe su sai mai da su macizai. To a nan ba dukkan maciji ba fa, akwai kamar yadda akwai wasu Yahudawa da suka taɓa wa Allah laifi, ya ce kada a yi su, sai suka yi ranar Asabar. Da suka yi suna ganin sun yi dabara, da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi sai mai da su birai, wasu kuma Allah ya mai da su aladai. To yanzu wannan magana ba cewa ake duk inda ka ga biri ka ce to wannan ba Yahude ne, duk inda ka ga alade, a'a, akwai wasu birai dai da ya zan asalinsu mutane ne Allah ya mai da su haka, akwai wasu aladai da asalinsu mutane ne Allah ya mai da su haka. Amma kuma babban malami al-Imam Ibn Hazm a cikin littafin shi Al-Fisal fil Milal wan Nihal ya ce amma fa ba su kai labari ba, da Allah ya mai da su waɗannan dabbobin sai hallaka su. Ma'ana yanzu babu burbushin su kenan. Dan haka duk inda ka ga biri biri ne, duk inda ka ga alade alade ne, ba ba Yahude ba ne. Ina fatar an gane. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhayyatu mashul jinni kama musikhatil qiradatu wal khanazir min bani Isra'ila. Ainihin akwai macizan da ya zan aljanu ne aka taɓa shafe su suka zama macizai, kamar yadda aka taɓa shafe wasu bani Isra'ila suka zama ainihin alhanzir alade suka zama ainihin birai. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imamu Ibn Hibban ya ruwaito shi da shi da al-Imamu Tabarani da al-Imamu Abdurrahman Ibn Abi Hatim Ar-Razi. Sahihin hadisi ne. Abin da yasa na kawo mana wannan jama'a dan ka iya bambance yadda al'amarin yake, kakka rikici, dan kaga ane maka bayanin wata duniya ne wadda an tafassara ta da kuskure. Daga cikin macizan da ake gane cewa wannan macijin ba maciji ba ne aljani ne, gashi Bukhari da Maliku suka ruwaito hadisi sahihi. Sa'ad da ake yaƙin Ahzab, ghazwatul Ahzab, ghazwatul Khandaq, sai wani sahabi rana ta yi kai ta take ta yi tsaka, sai Annabi ya ce mishi to kai tun da ango ne ai bai kamata ka wuni baka je ka dan kewaya ka ga amaryarka da rana ba. Sai ce to bari in tafi. Har ya tafi sai Annabi ya ce to ai tunda muna halin yaƙi ne sai ka ɗan riƙe makami ka tafi da shi, ko da Allah zai kawo wani tsautsayi a hanya ka gare kana da ɗan abu riƙewa. Ya ce haka ne, sai ya ɗauki takobi ya rataya. Yana zuwa ƙofar gida sabuwar amarya sai ya ga ta fito tsirara, babu kallabi, babu gyale, babu rufin jiki. Sai ya ɗaga takobin shi zai datse ta, sai ta ce a'a mai gida saurara, shiga ka ga abin da ya koro ni. Yana shiga sai ya samu maciji ya taru ya fasa kai a tsakiyar ɗaki. Da ya alkafura kawai sai ya sare maciji, shi ma sai ya faɗi, sai suka mutu tare. Sai aka zo aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani da ka tura shi ya dan je ga gida mai ake ciki, kaji kaji abin da ya faru. Sai ya ce kai co, mun yi bakin aljanu Madina ɗin nan, wanda duk ya ga maciji kai ya saurin kashe shi har sai ya yi mishi sanarwa so uku. Yau in ka gan shi a gidanka sai ka tsaya ka yi ta maza, ka yi ta maza, kar ka gudu. Sai ka ce kai kana firgita mu, kana cutar da mu, kar mu sake ganin ka. To idan aljani ne yana jin ka, don yana ji yana gani yana da hankali. In ka sake ganin shi wata rana sai ka sake haka, in ka sake ganin shi na uku Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai ka ambaci sunan Allah, ka nemi taimako wurin Allah, sai ka kashe shi, sai Allah ya taimake ka akai. To shine sai sahabban da suka rawaito wancan hadisin na saurayin can ɗazu sai suka ce da muka ji haka sai muka bincika sai muka gane sa'ad da ya je kashe wannan maciji ya sami sa'a ya kashe shi, amma ‘yan uwan wannan aljani da su ba su rikida sun zama maciji ba, su kuma sai suka make shi, shine sai aka yi karas. Kaji sirrin kenan. Shi ya buge ɗan uwansu a maciji, wato idan aljani ya rikida ya zama wata dabba, in Allah ya taimake ka sai ka kashe shi a haka, sai a ga gashi dabba ce macijin ne a kashe, amma aljani ne Allah ya sa ka ritsa shi kafin ya sauri ya yi techniques ɗan dabarbarun da suke su rikida, sai Allah ya baka sa'a ka kashe shi. To in akwai ƴan uwan shi a kusa su kuma sai su buge ka, sai a ga abin da ka kashe ya faɗi kuma kai ma ka faɗi, kai ka kashe shi su kuma sun kashe ka. Ina fatar kun gane wannan. Ku karanta sharhin Muwatta ta al-Imam Malik, ko da Zarqani ne, balle ku karanta al-Imam Ibn Abdul Barri at-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid. Ina fatar an gane. To idan kun fahimci wannan da kyau, ran da duk kaga maciji gidanka ka kai kururuwa a ce a kashe a kashe, za ku kaso jaraba. Yana daga cikin kuskure jama'a, kun ga ashe akwai buƙatar a sallacen nan tamu duniyar aljanu da shedanu, sai ka je ka kaso jaraba baka sani ba. A anguwan nan akwai yaro kanin mu ne yau kamar wajen shekaru 17 da suka wuce, ina nan ya kawo mini ɗinki, na gwada shi dab da sallah za a ɗinki, ya tafi nan hayin fuloti ya ce, sai kawai sai ya ga maciji, macijin an kashe shi ma gawar shi ya gani, yara suka zo duk sai suka ƙetara, shikenan suka tafi. Shi sai ce a shi wallahi sai ya ci more. Ya tsaya ya samu ya bubbuge kan maciji, bubbuge kan maciji, sai ya taho. Yana tahowa gida, an yi rasuwa lokacin a nan cikin Daurawa, mahaifin yana zaune wurin ta'aziyya. Yaro ya shiga gida, sai kawai sai ga wani tsoho ya zo ya yi sallama da shi, ya ce ba dai ka bubbugan mini kai ba, to za ga yadda zan yi maka. Ina fatar an gane. Sai ce in kana son zaman lafiya je ka karɓo min kuɗi kaza, ya faɗi adadin kuɗin a lokacin wurin babanka. Yaro ya zo ya karɓo kuɗin, bai karɓo kuɗin ba, na manta don labarin ya daɗe, yanzu haka ma mai yiwa ƴan uwan yaron da iyayen yaron suna ji na. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To me ya biyo baya? Sai kawai ya zo ya rinka firgita shi, ya rinka firgita shi. To kwana ɗaya ne, kwana biyu ne, ko a wannan ranar ce masu yaro ya rasu. Kaga ajalin shi yayi da ikon Allah, amma sai zan shine sababi. To dan haka idan kaga kunama ko miciji zaka kashe, ba kururuwa za ka yi wajen kashewar ba, me ya kamata ka yi? Sai ka bi ka'ida. Idan kunama ce kai tsaye ita ba ta dokar kwana 3, idan tsaka ce babu ba ta dokar kwana 3, amma in ka zo ba kururuwa za ka yi ka zunduma ashar ba, sai ka jawo wa kanka bala'i, ka nemi tsari a wurin Allah, ka ce bismillahi. Sai aka ce in ka ambaci sunan Allah ɗin nan ɗayan abu biyu zai faru, kowanne alheri ne. Ko dai sadda ka ambaci sunan Allah ka je zaka dake shi, sai zan Allah ya taimake shi ya faɗakar da shi, sai marmaza ya riga ka, sai ya rikida ya ɓuya. Shikenan kaga ka zauna lafiya, shi ma ya zauna lafiya, saboda ka ambaci sunan Allah. Ko kuma sa'ad da ka tafi zaka buge shi ɗin nan, in Allah bai bashi sa'a ba nashi ajalin yayi, kai kuma sai zan Allah ya tsare ka daga sharrin ƴan uwan nashi kenan. Ko kun fahimci wannan da kyau jama'a?